Me ya fi raina cin tsiran mata. To sai dai fa ya hattara, domin wajen ƙoƙarin morewa son jin daɗin rayuwar akan shiga tsitsigi.
Za a iya samun mutum ya gamu da amai da gudawa, idan atini ne ma mutum zai yi, idan ma ciwon hanta ne mutum zai iya shafa.
Top ɗijan. Shakka babu mun sha yin ƙwarbai da su idan na siyi wani abu a wajensu, don gudun kada na ci cuta.
Kan ce gaskiya ba za a yanka mun ba, me kun a yanyanka mun shi da hannun nan, sai na ci a bar mun kayana kawai guda guda.
Wani matashi ɗan shekaru 19 ya tsinci talatarsa a Laraba domin dubinsa ta cika cif an kama shi.
Wannan shine karo na huɗu.
Muna kuma tafa da fannin mu na halittar jikin bil'adama. Ku dai kawai ku biyo mu don jin yadda za ta wakana idan muka shiga cikin shirin. Mai sauraro, assalamu alaikum. Barkamu da haka. Sannan muna sake haɗuwa ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda.
Sarkin labari.
Da ke ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Kuma a yau kuna tare da Abubakar Sabo, wanda da yardar Allah ni zan jagoranci gabatar da shirin. Kafin mu shiga cikinsa, za mu fara da labarai a takaici.
Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam da ba da agaji ta Center for Human Rights and Charity Development Initiative ta buƙaci gwamnatin jihar Kano ta ƙara ruɓanya ƙoƙarinta wajen ɗaukar matakan da suka dace don kawo ƙarshen matsalar tsaron hare-haren 'yan bindiga a wasu daga cikin ƙananan hukumomin faɗin jihar nan. Daraktan ƙungiyar a matakin jihar Kano, Comrade Awal Jibril Mai Fada ne ya bayyana hakan yayin zantawarsa da gidan rediyon Dala FM a Talatar nan. A nan kuma babbar kotun jiha ta baiwa kwamandan sojoji na Bukabo da ke nan Kano umarnin kai mata wani jami'in soja da ake zargi da haɗa kai da wasu wajen kashe wani jami'in hukumar kula da zirga-zirgar ababen hawa ta jihar Kano Karota a lokacin da yake gudanar da aikinsa. An samu musariya wuta barke tsakanin ministan birnin tarayyar Abuja Nyesom Wike da wani jami'in soja a yankin Gaduwa, Abuja, bayan takardama kan iko da wani fili a Talatar nan. Bidiyon da aka gani ya nuna Wike yana zargin jami'in da mallakar filin ba bisa ka'ida ba, inda ya tambaye shi dalilin da ya sa sojoji ke ikirarin mallakar filin a dalilin tsohon hafsar rundunar sojojin ruwan ƙasar nan. Aminu Ahmad Abbas daga sashin labarai.
Sannu da ƙoƙari mai labarai, daga labaran ne kuma za mu je ga ra'ayoyin da kuka turo mana kan jigon shirinmu da ya gabata, wanda ya duba kan yadda wasu 'yan mata ke zargin wata mata da kiransu kan su je ta yi musu aikin samun saurayi, sannan kuma mai gwaɓi-gwaɓi babu zancen guduwa domin sai dai mutuwa ka raba, har ma kuma a samu dama a yawata a duniya, wato dai a keta hazu, tare da zakadiya Zainab Abdulkadir Sha'ibu.
Abdulrashid S. Auta, da ra'ayinka za mu fara, kace garin neman gira an rasa idanu, hakan ma gyara ne ga na gaba. A nasa ra'ayin Ali Isa ya ce maso abinka ya fi ka dabara, Allah ya kyauta amin. Baba su da Allah ya kiyashe mu da aikin da na sani. ‘Yan mata a yi hattara, shi fa rabon kwado baya taɓa hawa sama, a ra'ayin Maman Huda. Muzambil mai caji Rano ya ce Baba su da sarkin labari. Ai dama kwaɗayi mabuɗin wahala, kuma dama duk wanda ya sauka daga turbar Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam to wallahi ba zai taɓa ganin daidai ba. Allah ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. A nasa ra'ayin Saminu na Ladi cewa wannan dai ya kamata a ce tuni mutane sun gano yaudara ce, saboda duk abin da Allah bai baka shi ba to ba rabanka ba ne. Allah ya kare mu da aikin da na sani. Usaini Labaran Muhammad ya ce idan mutum bai yi sharar masallaci ba ai yayi ta kasuwa. To ai dama kowa ya hau motar kwaɗayi ai za ta ajiye shi a tashar wulaƙanci ne, a saƙon Nasiru Mani. Baba Suda kenan. Nisa'u suna bani dariya wallahi, kuma sun zuba kuɗi fa, a saƙon Abba mai Barcelona Ringimawa. Musbahu a wake Tamburawa, za mu karkare da ra'ayinka, kace subhanallah, wai har yaushe mata za su hankalta ne su gane cewa in ka samu daga Allah ne, in ma ka rasa daga Allah ne, su daina tsubbace-tsubbace su dawo kan hanyar gaskiya. Ya ƙara da cewa ai dama an ce in ka ƙi sharar masallaci ka yi ta kasuwa. Allah ya ganar da mu baki ɗaya.
An gai da Zainabu Abu mai tagwayen suna wacce aka ce kin fi jirgin sama tashi. Jigon rahotannin shirin na wannan rana zai duba ne kan yadda al'umma da dama ke cin lagwada iya lagwada da zummar cin daɗi ko kuma morewa jin daɗin duniya wajen cin nama samfurin balangu ko tsire ko kifi har ma da sauran abubuwa irin su rake da gurji da salak da kokomba da kabeji samfurin haɗin nan na 'yan gayu har ma da irin su awara ko ƙosai ko dankali ko fanke da sauransu waɗanda daga tukuba ko kasko ko baro sai baki. Domin Suda ya binciko cewa wasu daga cikin masu irin waɗannan sana'o'i ba kasafai suke wa sana'ar tasu kulawar da ta dace ba, domin suna yin ta ne kai tsaye ba.
Ba tare da tuntuɓar masana harkokin lafiya ba ko masu kula da tsaftar muhalli, kawai suna fitowa ne kan titi su dasa abin da za su dasa na tukubar ko kasko, al'umma so su ta hambuɗa, inda a wani lokacin mutum yake hambuɗo wa kansa cuta, domin babu komai a cikin lamarin sai tsantsar ƙazanta. Mai saro kan daina jaka da nisa, domin mafi yawan lokaci masu sayarwar kan gwamutsa kuɗi da abin da suke sayarwar. Wani kuma yana tsaga da cinikin zai fakaici ido ya face majina, ka ji fec tana fitowa, ya sa hannu ya shaɓula abarsa ya murje a hannu kawai ya ci gaba da harkarsa, ba ruwansa da cewar akwai ƙwayoyin cuta a cikin wannan abin. Kayya, wani lokacin ma ba iya haka ake tsayawa ba, da matsuwa ta kama shi zai kewaya ne ya yi bawali ko ya yi gayaɗi, ba kuma zai yi cikakken tsarkin da ya kamata ba yadda zai kusar da najasar da ya fitar. A'a, birbir kawai zai yi ya dawo ya ci gaba da sabgarsa ta ciniki, ana ba shi kuɗi yana gwamutsa su da abin da yake siyarwa, walau gurasa ce ko nama ko kifi ko awara ko irin waɗancan abin da na faɗa da ake tura su a baro yanzu, gurji, salak ko kokomba da makamantansu. Duk da dai wani lokacin Suda ya ce har kwai ake daddatsawa a sa a kwaɗanta domin a morewa rayuwa. Sai dai kuma hakan fakan sa a bar baya da ƙura. Allah ya tsare. Dangane da hakan ne dai Suda ya tashi jakadiyar labarin Umma Aiman Hamza Abubakar tare da 'yan rakiyarta Aisha Rabi Wali da kuma jagoran tafiyar jakada Tasu Tasu Ibrahim suka jiyo mana ta bakin wasu daga cikin masu sana'ar, inda suka jirga musu tambayar cewa shin koya suke yi wajen ba wa mutane abin da suke sayarwar?
Abin da na sani, in an yi cinikin ka sai kaya ka ba da kuɗi, wani zai buɗe roba sa a ciki ya ajiye, amma hannu dai kusan ba a sa wannan abu da nake magana, duk da shi ake amfani.
Me yasa ba za ku dinga sa wannan ɗin ba duba da yanayin lafiya?
A san kowace harkar irin take tafiya, misali ita harkar gwari, kaga misali yadda take yanzu, in ka ce mutum ka ba shi ya samu da misali ya cire wani aikin da wannan aikin nashi ba zai yadda ya kamata ba, to shi sa wannan abun ba yiwuwa haka din da yake buƙata.
Mun fi jin daɗi ne dai a hakan sakamakon rayuwa na sana'a hakan, kuma a tsaftace dai ake tafiya da al'amura. Eh, ai nakan karɓi kuɗi da irga da hannun, kuma ga dasta ga waye ga waye, abin da ya kama dai da ana yi da hannun dai.
To jakadun namu fa ba su tsaya iya ga masu siyarwar ba, sai da suka gangara zuwa wajen masu siyan, su ma kuma suka tafi musu da guzurin tambayar cewar ko sun san akwai irin wannan gwamutse-gwamutsen a harkar siye da siyarwa abubuwan da suke kusa da baka wanda kan zama lagwada idan mutum ya siya?
Tabbas an sa samun wannan, hususun ma irin kamar ɗanyen nama haka, zai mika hannunsa na bashi ya ban naman. Ni kuma ban sa ban damu sosai tun zan je in dafa. Kamar irin su dabino, shi in ya bani ban nama ci a nan take na je na wanke. Haka zalika mai rake, shi ma haka, in ya bani na san ba safa hannu ba, sai na je na wanke na sha. To haka muke da su gaba ki ɗaya.
Za su damuki kuɗi, kuma bayan sun taɓa kuɗi sannan kuma su zo su taɓa maka nama ko gurasa ko irin makamantan haka. Su ma kansu in suka duba za su ga cewar ai kaga akwai rashin kula da lafiya kan wannan tsari. Sau tari na je siyan nama ko wani abu, mukan yi samun ɗan takun saka da masu siyarwa. Nakan ba su shawara, wasu kuma sukan ɗauka, an ga na dawo sukan nakan ga sun siyo wannan hand gloves ɗin suna amfani da shi. Wani zubin ma nakan ce gaskiya ba za a yanka mun ba. Me kun a yanyanka mun shi da hannun nan, sai na ci a bar mun kayana kawai guda guda haka a yanka.
Hannun da aka taba kuɗin kuma direct za a taba abincin da shi kuma a ba mutum ya ci ba, saboda ba a san shi wannan kuɗin wani irin zagayawa yayi a cikin mutane ba, kuma me ya shafe shi. Za ta iya akwai ƙwayoyin cututtuka a jiki da sauransu, wancan ya taba, wancan ya taba, wani ma ya je bayi ya fito kuma ya taba kuɗin ba tare da ya wani tsaftace hannunsa ba. To duk wannan zai iya haifar da matsala ga lafiya da
Duka dai akan batun, a hanyar Suda ta Rangadi ya ci karo da wani mai sana'a sayar da naman da ke ja'yan layin makabarta, wanda ɗaya daga cikin ma'aikatansa ya shaida cewar ai su fa sun daɗe da tanadar waɗannan abubuwa na kawar da dukkan wani abu da zai iya cutar da ɗan adam. A don haka ma suke ba da shawara ga masu irin harkar da suke tasowa kan su dinga tsaftace harkar tasu don ganin sun taimaka wa al'umma wajen taya su kiwon lafiya.
Muna iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin cewar mun tsaftace, mun inganta lafiyar shi kansa abin da muke sayarwa domin tsaftace lafiyar masu siya. Sai kuma shawarar da zan ba 'yan uwana masu wannan sana'a ta fawa, su kasance sun samar da tsafta daga kan ma'aikata, suturar jikinsu, gurin da ake gudanar da kasuwanci ɗin gabaki ɗayansa, sannan kuma su samar da wani sinadarin wanki wanda zai kasance ma'aikata suna amfani da shi, sannan kuma a samar da hand glove. Dukkan wata mai sana'a wadda ta danganci cewar da an ba wa mutum zuwa zai ci, to muna mai ba su shawara akan cewa su samar da wani abubuwa na tsaftar.
Da yake batu ne da ya shafi yadda za a gudu a kuma tsira tare, hakan ya sa jakadiyarmu Nafisa Ahmad ta jiyo mana ta bakin malamin tsaftan nan Salisu Ubala Ibrahim, wanda ya bayani dalla-dalla kan yadda ya kamata a ce Masu irin waɗannan sana'o'i sun yi don kare lafiyar al'umma.
Ƙosai ake yi, tsire ake yi, gurasa ake yi. Kun ga wannan daga an yanka maka kawai ɗauka za ka yi ka sa a baki. Sai ake so to dole a yi tsafta wajen yin wannan. Ba mu san a hannun wa muka karɓi kuɗin ba, ba mu san yayayi ba, ba mu san daga ina ya karɓo kuɗin ba, ba mu san daga ina ya ƙwaƙulo kuɗin ba, ba mu san menene a hannunsa ba lokacin da ike so ya bada kuɗin. Wannan matsala ce cikin cututtukan da za a iya samu mutum ya game da amai da gudawa. Idan atini ne ma mutum zai yi, idan ma ciwon hanta ne mutum zai iya shafa. A ci gaba da wayar da kan mutane a haka domin su riƙa kula da cewa kuɗi za a iya shafar matsala a jikinsu wajen masu yin abinci daga hannu sai baka.
Wannan ne shine jigon rahotannin shirin namu na wannan lokaci, wanda tuni muka ɗora shi a shafinmu na Facebook da FM Kano, har ma kuma jaka da Ahmad Gazali Yakubu ya leƙa shafin ga ma kaɗan daga cikin ra'ayoyinku da ya tsakuro.
Shisu Idris Abubakar, da saƙonka za mu fara. Kace ni mai gidan wanka ne da ba haya, amma duk wanda ya zo zai biya buƙata sai na bashi sabulu ya wanke hannunsa. Amma dai akwai masu irin wannan matsala. Dan Kano ya ce wallahi haka suke yanzu na gama siyan muruci wajen wani mai tallansa. Abin takaici yana wanke muruci yana haɗa kuɗin da yake hannunsa da murucin. Abin san bakin gani. Ko da yake Aisha Hassan ta ce haka dai muke cin kayan mu wallahi, daga nan sai ta yi shiru. Abba Ayuba ya ce Baba su da tabbas ka so samun inda yake min kaikayi, dukkan su babu wanda baya yin haka, Allah dai ya sa suna ji kuma za su gyara. Abubakar mai Chelsea ya ce ƙananan cututtuka ire-iren waɗannan ba abin da za su yi wa talakan Najeriya, da dai mun saba da shan ruwan buta da shinkafa mai tsakuwa da dai sauransu, cikin malahira ne. Baba Suda kawai ka bar maganar. Fadima Mimi ta ce wannan gaskiya ne, hakan kuma tana faruwa. Yayin da Sa'adatu Sunusi Zakirai ta fashe da dariya ta ce Baba Suda, ai jama'a na cin gamayyar sinadarai kala-kala a wajen masu abin sayarwa. Sai dai fatan dai Allah ya ƙara mana lafiya baki ɗaya. Ɗayyab Tela Ɗangoro ya ce tabbas hakan na faruwa a tsakanin masu irin wannan sana'o'i. Wasu daga cikinsu sun gyara suna sana'arsu, wasu kuma ba su da tsafta. Sai dai mu ce Allah dai shi gyara mana. Zahara Sharif ta ce Allah na gode maka da Allah bai ɗora min irin wannan ciye-ciye barkatai ba. Har na gama makaranta ban cika cin irin wannan ciye-ciye ba, domin na taɓa rakiya yin siyayya na ga an hore leda kuma an zuba abin da aka je siya a ciki. Mai kuɗi Sule ya ce tab, kaga kuma haka ne fa Baba Suda. Allah dai ya tsare kawai, amma akwai gyara gaskiya, environmental ya kamata a duba. Bashar Z Muhammad ya fara da buga turanci, wato karin magana da ake cewa wai "Small disease can never kill an African man", in ji Bahaushe, a cewar Bashir Z Muhammad. Za mu kakkaje ra'ayin Ibrahim Adamu ya ce kai Baba Suda sarkin tone-tone, yau kuma ta kansa ka biyo kenan. Nan dai muka bashi da ayar tambayarsa, domin dai an tafka muhawara iya muhawara akan wannan maudu'i. Ina ma dai za ku yi taki zuwa shafin da FM Kano a Facebook da kwakun yi karance-karance. Gare ka matashin dattijo.
An gai da Baba Gaza. To da fatan in ka tashi zuwa da dai na san cewar idan za ka leƙa a yanka maka sai inda suke da tsafta kuma ba sa gwamutsa kuɗi da abin da suke siyarwa. Shi yasa gashi na kullum da an ganka tabarakallah masha Allah. Yanzu kuma sai hukumar Civil Defense da ke nan Kano, inda suka samu nasarar kama wasu ɓata gari guda biyu da suka haɗar da Abdullahi Salisu mazaunin garin Samegu da zargin safarar miyagun ƙwayoyi, sai kuma Usman Abdulhamid mai shekaru 16 shi kuma da zargin satar baburan mutane a nan Kano. Ga dai ƙarin bayanin da suka yi bayan sun shiga hannu, duk da dai sun nuna cewar fa sun yi nadama.
Abdullahi Salisu daga Samegu. An kama da ƙwayoyi wanda na sayo su za mu je gurin zama na biki, kuma civil defense aka kama da ita. Gaskiya a da na siyar, amma har ga Allah yanzu ba sayarwa nake ba, saboda wannan ta biki ce. Laifi ne sosai ma, wannan kuskure ne, kuma Allah ya da wannan ma haka ma ba ta ƙara faruwa ba. Albarkacin Annabi da Alƙur'ani. Muna neman sassauci da afuwa.
Usman Abdulhamid. Ana zargina da laifin satan mashin ni da Abba a wajen gidan gari a matsayin za mu sayar da shi za mu samu kuɗi kawai. Wannan shine karo na huɗu. Ina neman alfarma da sassauta min wannan laifin da na yi.
SC Ibrahim Idris Abdullahi shi ne mai magana da yawon hukumar ta Civil Defense a nan Kano ya bayyana cewar tabbas da zarar sun kammala bincike za su gurfanar da su a kotu domin su girbi abin da suka shuka.
Operation ɗin aikin da jami'anmu suka yi suka sami sukunin cafke wanda suka kware wajen satar babura a nan jihar Kano, mun kama shi ne yankin karamar hukumar Kumbotso, kuma binciken da muka dan fara ya sa mun sami kusan babura guda huɗu a tare da shi. Muna ci gaba da faɗaɗa bincike musamman wajen cafko ragowar waɗanda suke yin wannan ta'asa tare. Baya ga shi wannan taliki, mun kuma sami sukunin cafke ɗaya daga cikin waɗanda suka kware shi ma Wajen sayar da miyagun ƙwayoyi, shi ma ya shiga hannunmu, mun kama shi kan titin sabon titin Ɗorayi cikin ƙaramar hukumar Kumbotso ɗin. Duka waɗannan ɓata gari suna nan, mun zurfafa bincike, sannan da zarar an kammala duk abubuwan da ya kamata a yi na bincike ɗin, za mu miƙa su gaban kotu ne.
To Allah ya shirya, mu kuma ya tsere mu daga fadawa komarsu. Daga batun nasarar da hukumar ta Civil Defense ta samu, bari kuma mu tura zuwa masarautar Kano, inda shugaban ƙungiyar haɗin kan sarakunan al'adu da sana'o'i na masarautar kuma sarkin askar Kano, Alhaji Muhammad Yunus na Bango, ya ce su fatini suka ɗora kan umarnin da mai martaba sarkin Kano Muhammad Sunusi na biyu ya basu wajen yin rangadi ga hakimai masu ƙasa. Danganin an yi duk mai yiwuwa wajen ci gaba da samun zaman lafiya a wannan jiha ta Kano, inda a wannan lokaci ya dira fadar magajin malam hakimin Bagwai.
Mai girma hakimi, bisa wannan umarni na mai martaba na a ba mu haɗin kai bisa abin da muka je da shi, abin da ya shafi haɗin kan al'umma, gina zaman lafiya, tarbiyya da sauran abubuwa, yadda al'ummarmu za su ba da gudunmawa wajen harkokin tsaro, to da dukkanin yadda za mu faɗaɗa ayyukanmu, zamanto mun ja mutane jiki, an samu wato ingantuwar zaman lafiya. Mai girma hakimi ya ba mu gudunmawa matuƙa ƙwarai da gaske.
To da fatan Allah ya sa laya ta yi kyan rufi. Da haka kuma za mu je ga jerin rahotannin jakadunmu na Suda a ɓangaren Zazu, wanda Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ya haɗa zai karanto a madadin ragowar.
Zazun nama a yau zai fara ne da ci gaban labarin mai ɗan zazu Hassan Mamuda Ya'u, wanda ya kawo akan yadda aka damfari wata mai ɗan wake ta hanyar siyar mata da jarkar ruwa da sunan manja, inda a wannan karan wani bawan Allah ya bata tallafin ₦10,000 ta hannun Asma'u Sadiq Mama Gaɗa Baby Nice.
Abubuwa da yawa idan ya ji na tausayi ko na taimakawa, yakan kira ni ya ce mun ya ji kaza, ga kaza a bawa wanda aka yi hakan da shi. To haka ita ma wannan baiwa Allah, bayan an gama hira a wancan makon da ya gabata, ya kira ni ya ce direct ma ya tura mun kuɗin. Sai na gani na yi mishi magana, sai ya ce ai yana so a bawa ita wannan mata wadda aka yi hira da ita aka damfare ta akan ₦10,000 a bata.
An bani kuɗi, na ji daɗi, kuma yanda ya tallafa mani Allah ya tallafa masa.
Nawa ne kuɗin?
₦10,000.
To sai kuma ɗan zazu Adam Abubakar Indallahi, wanda ya jiyo ra'ayoyin al'umma dangane da yadda mahara suka fara uzura wa al'ummar ƙananun hukumomin Shanuna da Tsanyawa waɗanda suke maƙwabtaka da jihar Katsina.
Wannan abu ne sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk masifar da za a ce za a zubar da jini ko a salwantar da rayuwa, so wannan abu ne mai haɗari ba ƙarami ba. Allah yana kishin bayinsa, yana baya so a rinka zubar da jinin bayan shi, baya so a rinka zaluntar su. So wannan ƙalubale ne guda biyu. Na farko mu a gare mu addu'a, ba abin da ya fi addu'a. Abu na biyu shine ƙaunar juna, domin yawancin mu ba mu da ƙaunar junan mu. Duk abin da muke ji ana yi a wasu wuraren gani muke mu bai shafe mu ba. So yau gashi ya zo kusa da mu.
Da addu'a da kuma sa ido, tunda abu ne wanda ba zai yiwu su da kansu su aiwatar da abin su kaɗai ba, dole he sun haɗa da wani na kusa.
Ma'ana abin da Bahaushe yake cewa da ɗan gari akan
Da ɗan gari akan ci gari, yawa.
To shi ma dai ɗan zazu Yusuf na Daba Ismail halin fargabar ya jiyo wadda mutane suke ciki a unguwar Yalwan 'yan haya da ke ƙaramar hukumar Dala a nan birnin Kano, saboda yadda suka yi zargin jami'an tsaro sun shiga yankin sun kuma yi harbi a iska a ƙoƙarinsu na tabbatar da tsaro a yankin, wanda kuma hakan ya sa harbin iskar ya samu mutane biyu suka rasu.
Ɗaya ma a wajen, ɗaya a ka, ɗaya a cinya, ɗaya a ciki ma aka harbe shi, ga ɗaya a ƙafa.
Zuwa yanzu mutum biyu ne suka rasu, uku kuma suna kwance a gadon asibiti. Don haka wannan lamari bai mana daɗi ba mu gaskiya.
Mai sauraro, insha Allah rabbi za mu sake tuntuɓar shi kakakin rundunar 'yan sanda a nan Kano, wato CSP Abdullahi Haruna Kiyawa, domin jin martanin da za su yi akan wannan batu.
To da fatan dai za a yi ta'addu'o'i a kuma ɗauki matakin daƙile faruwar hakan a nan gaba. Mun tsaya iya haka. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, Baba Suda.
Daga jerin rahotannin 'yan zazin ne kuma sai fannin mu na halittar jikin bil'adama tare da jakada Adam Abubakar Indallahi.
Fannin namu na halittar jikin bil'adama a yau zai ɗora ne bayan da muka kawo muku halittar ido, yau kuma za mu tsallaka halittar hanci.
Yadda masana suka yi ittifaƙin cewa shine tsakiyar fuskar kowane ɗan adam wanda ya raba ta biyu sama da ƙasa, da ma kuma yadda ake bambance mutanen nahiyoyin duniya daban-daban ta hanyar hancin, tare da Dr. Abba Tijjani da ke sashen kula da lafiyar kunne, hanci da kuma makogoro a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano.
Shi hanci wata halitta ce da Allah ya yi ta a fuskar ɗan adam, kuma za a ganta daga tsakiya-tsakiya, su ne muke cewa midline structures. A tsakiyar fuska take, kuma halitta ce da take tantance ɗan adam, da ita muna amfani muna iya gane junanmu. So in ka kula, halittun hanci sun bambanta daga wata ƙasar zuwa wata ƙasar, daga wata nahiyar zuwa wata nahiyar. Halittar hancin duka ta bambanta. To inda Allah ya halicce ta kenan, tana iya bambance tsakanin wani ɗan adam zuwa ɗan wani adam. Wani za ka ga nashi mai kauri ne, wani kuma za ka ga nashi siriri ne. Sannan kuma shi hanci yana da amfani matuƙa ga ɗan adam.
To sai kuma wani makon cikin yardar Allah za ku sake jin mu tare da Dr. Abba Tijjani da ke sashen kula da lafiyar kunne, hanci da kuma makogoro a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano.
Da fannin namu na halittar jikin bil'adama za mu karkare shirin na wannan lokaci a madadin dukkanin abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan Zazu. Tijjana da mu ne ya sanya min idanu, Muzammil Ibrahim ya kasai jagora, Aminu Ahmad Abbas shine wanda ya sa sauti ya kuma sa da ku. Ni Abubakar Sabo da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan za a ci gaba da kasancewa lafiya.